Tsakanin Zamfara zinare ke kwance, suna son su share area da zinare yake ne zama ba mutum ko kaɗan, su filin jirgin sama, su sansanin soja, su rika kwasan zinariya. Nan tsakanin Zaria da Birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja, so suke su share mutanen wurin, su kafa filin jirgin sama, su kwasa. Tsakanin Sokoto har zuwa Borno, daga uranium sai zinare sai platinum, shi suka zo ɗiba. To ku zo mana a ciniki, ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi, amma ku ba mu da ranmu kuma ku ƙyale mana addinin mu. Amma menene na cewa za ku shigo ne da yin mu mutane wayayo baba rodo? Ina ku kuke da wayo? Yaushe aka yi ba Amerika? Yaushe aka yi Bature ma tukunna? Wani wayo yake da shi? Eh mana, karan ɗauko tarihin Bature ka karanta mana. Badaje ma ya dan bori, yaushe ya waye har da zai mana wayo? Rashin kunyan banza kawai. Ku zo a yi ciniki, kuna da bindiga mun sani, kun iya kisan kai, amma ƙyale mana addinin mu. To yanzu abin da ya kawo su kenan. Kuma yanzu masifan yana rutsawa nan da nan tsakanin yan kun a Gwoza, har ma sun rutsa da garin Gwoza, sun ci ba su shiga ba saboda suna jin tsoron yan Shi'a, don akwai wani dan uwa da suka kama, suka cire masa kai, suka filla kansa sosai, amma sai suka ji kalman kan na kalman shahada. Ka duba ga kai yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ga gangan jiki da to sai suka ce suna jin tsoron garin saboda yan Shi'a. Wannan abin da muke fuskanta kenan. Kuma na san sun riga sun ambata tuntuni, abin da suke jin tsoro kawai ita ce wannan harka da don sun san ita kawai za ta taka musu burki. Amma muna ma kira ga su wa'annan mutanen, mun ji an mutanen da su ake aka an ji ana mun ji an kira ka baka ci zaɓe ba, an ce kai ke da mukami, mun ji baka cancanta ba, mun ji kai gaula ne ko gaɓo ne ko sakarai ne ko shashasha ne ko wofi ne. To mun ji kai ne yanzu, ko a haka nan ka yarda yanzu a baka kuɗi a kashe mutanenka? Kai baka da tunani? Shikenan an baka mukami, an baka kuɗi, shikenan a kashe mutanenka. Mun ji waɗanda suke shirin ya isa ga al'umma, kun ba ƙyale ka zaka yi kashi in sun gama da kai, in ka zama fanko kashe ka za su yi. Haka suke yi. Saddam da suka kashe kayan su ne, Gaddafi da suka kashe kayan su ne, su suka yi su, suka kama suka kawar da su. Kai ma in sun gama da kai za su yanka ka ne, an gama.
We have now come to realize that those who are ruling this country only sells off our right to the West. This is why they never execute any project to develop the poor. They only loot the money in Western banks, and the European never prohibit them sending money to their countries. Therefore, we must unite under one umbrella to free our country. It is a challenge on the youth to stand up and fight for the same better life as other youth enjoy in developed countries.